To ranar da ka samu ilimi baka bayyana saƙon Allah daidai ba, wallahi tallahi ka kaɗe. Saboda haka malanta matsala ce. Malanta ba yadda mutane suke tunani za ka faɗi a yi kabbara, za a kawo maka zakar da kai, za a baka kujerun aikin hajji, za a baka filaye, za a kira ka gidan rediyo ka yi jawabi a ji sunanka. A'a, kullum ka rinka duban menene ke karkashi dangane da haɗari. Yasa ka ga malamai a da ba ƙoƙari suke su bayyana kansu ba, sai inda hali ya zama dole, sannan su ne suna masu taka tsantsan, su ne suna masu istighfari. Ba wai manufar shi kawai ya faɗa a yi dariya, ya faɗa ya yi kabbara, ya faɗa a burge, ya faɗa a sa shi a rediyo. A'a, abin da yake faɗi ranar alkiyama zai iya kare kanshi. Wannan ita ce matsala. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka duk wanda ya kashe rai guda ɗaya a musulunci, matsayin shi ɗaya dangane da ɓarna da wanda ya kashe jinsi na ɗan adam gaba ɗaya. Duk wanda ya samar da wata ɓarna a bayan ƙasa, to matsayin kamar ya kashe jinsi ne na 'yan adam. So da kaga waɗannan da ke shuka cocaine ko suke yaɗa ƙwaya ko suke yaɗa ganye ko makamantan haka, ɓarnarsu ba ta da bambanci dangane da rasa jinsi da iri na ɗan adam gaba ɗaya. Waɗanda ke fashi da makami da waɗanda suke yin duk wata ɓarna wadda suke yaɗa ta a bayan ƙasa ba ta da bambanci da wannan jama'a. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan ita ce aya ta 32 a cikin Suratul Ma'ida. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idhal mau'udatu su'ilat. A ranar alkiyama za a tambayi wadda ubanta ya binne ta saboda tsoron talauci. A tambaye ta a ce da ita, bi ayyi dhanbin qutilat, wani zunubi ta wa ubanta har ya kashe ta? Mutanen jahiliya ne, saboda yadda al'ada ta ainihin hukunta a lokacin, in ka haifi ya, to lokacin aure kai za ka yi mata gado da katifa da kujeru da kwanukan ɗaki, kamar yadda al'adar ta sake dawowa mummuna a yanzu. Amma a musulunci babu inda aka ce haƙƙi ne a kanka ka wa 'yarka gado da katifa da komai. Ba a ce haƙƙi ba, amma in kana da hali aka zo yi mata aure, za ka iya mata kyauta da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Na haka sanda aka aurar da As-Sayyida Fatima, manzon Allah ya sai mata wasu fululluka masu laushi, ya ainihin bata a matsayin kyauta. Amma sauran kwanukan gida, kujeru da saura da duk wani abu da ka sani, wajibi ne akan ka kai miji. Hausawa.